Da cewa Ramadan ya zo, Ramadan ya zo, wanda al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lata'iful Ma'arif yake cewa wasu daga cikin malamai sun ce wannan hadisin na Abu Huraira asali ne gurin nuni ga halaccin musulmi sashen su ya dinga taya sashi murna lokacin da Ramadan ya zo. Ta hani a suke yi wa junansu, malam ashe Ramadan ya zo, kai alhamdulillah Allah ya kai mu. Haka suke yi. Wannan fa wai kafin ya zo ne za su yi masa wannan shimfiɗa ta share fage. To bayan wannan tarba da suke yi wa Ramadan ta zuci, wanda abin da yake cikin bakinsu na nuna murna su da zuwansa har zuciyarsu shine abin da yake da akwai. Abin da suke bi na mataki na biyu shine lokacin da watan Sha'aban ya shiga, sai a canja giya. Abin da ake na ɗabi'a da ibada sai a sauya shi baki ɗaya ya zama kamar wani firi Ramadan ne ya zo. Nana Aisha ta ce Annabi sallama yana azumtar azuma a sauran watanni, amma ba azumin da yake babu watan da yake yawaita yin azumi a cikinsa in ba Ramadan ba kamar watan Sha'aban. So haka Annabi sallama yake yi wannan watan da yake shine yake zuwa Ramadan. Bahaushe yana cewa shimfidar fuska ta fita tabarma. To shimfidar da suke yi wa watan Ramadan ita ce suna shimfiɗa masa watan Shawwal. Za a yi ta azumi a ciki, za a yi ta yin azumi, ya zama kaman kana yin wani rihazal ne, kana tsara wa kanka wata kalanda ce ta wannan azumi da zai
In baka bashi gaba ɗayan ba za ka samu komai a cikin To amma watan Ramadan ya zo mai sai su ajiye shi, a ɗauki karatun Alƙur'ani, a dinga tilawa Alƙur'ani. Sannan na biyu bayan tilawa Alƙur'ani shine mai sallah, qiyamul layl, qiyamul layl, qiyamul layl. Ana so mutum mai aka ce watan azumi ya shigo ya dimantu wurin tsayuwar dare. Kana da buƙatu ka riƙe sallar dare. Ba wanda bai da buƙata anan ko? Duk wanda aka ce buƙata yanzu nan za a fara, wani in ka bashi nan da awa 5 har waye gari zai ta zo neman buƙatunsa. To ka riƙe sallar dare, ka riƙe sallar dare, ka riƙe sallar dare. Ga azumi ya shigo, ba wai sai an je goman ƙarshe ba. A'a, in ma an yi wannan sallar farkon dare tarawihi ba laifi, in ka ɗan yi bacci ka tashi ka sake yin wata sallar, ka sake yin wata sallar, kai addu'a, ka ɗaga hannu, kai addu'a, kai addu'a, kai addu'a, ka roƙi Allah subhanahu wataala. Zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. Duk wanda yake sallar dare, yake qiyamul layl, yake roƙon Allah subhanahu wataala, zai tabbatar da wannan. Sannan zaka samu nutsuwa kuma zaka ƙara lafiya a sallar dare. Zaka samu nutsuwa, duk rikici ba zaka rikici ba. Sannan zaka samu nutsuwa. To ga watan sallar dare ne ya shigo, qiyamul layl. Abdullahi ibn Abi Bakar yake cewa ya ji mahaifinsa yana faɗin cewa Ramadan ya shigo, sallar dare ba sa tsayar sallar dare sai lokacin sahur ya zo. Za a yi maza maza, ana gaggawa, a yi maza a ci abinci saboda kar alfiji da ke to. Duk daren gaba ɗaya mai sallah ake, ana ta sallah, ana ta sallah. To kar ka yadda wannan damar ta wuce ka. In da baka samu kai sallar dare a sauran ranakun wata ga watan Ramadan ya zo, an yi sallar tarawih, alhamdulillah kai sallah, kwanta ka ɗan yi bacci, cikin dare sake tashi. Wata buƙatar ka nan da ta matse ma lamba ta sa ka a gaba, faɗe ta, ki ta gaya wa Allah subhanahu wataala, zaka sha mamaki. Fudail ibn Iyad yake faɗa wata magana mai muhimmanci, yace in kaga baka iya sallar dare, baka iya azumi a rana, wato baka ɗaya ɗan azumi na ɗan taɗawu'i ko yaya ne, baka iya tashi da daddare kai sallah a Ramadana da wajen Ramadana, to wanda yake nuna wato an haramta maka wani abu, kuma sannan an ɗaɗɗaure maka hannunka, wato zunubanka sun ɗaure maka hannunka, kamar a ce zunubanka sun sa maka wata ankwa, an hana ka waɗannan abubuwa. Duk wanda Allah ya hana shi tashi da dare, Allah ya hana shi azumi, to gaskiya wannan ya je ta istighfari. In kaga baka iya tashi da daddare kai sallah, to kai ta istighfari, kai ta istighfari, domin wata dama ce Allah subhanahu wataala ya baka, a dama ce Allah subhanahu wataala yake bayarwa, kai aka hana ka. To kai ta istighfari, Allah subhanahu wataala ya taimake ka, ka dinga tashi ko raka'a biyu ce, raka'a uku, raka'a ko raka'a nawa ne, ko dai raka'a biyu shine mafi kankanta ko salatul layl masana masana, ka samu ƴan raka'a biyun ka masana ɗinka, ka ɗan yi shafa'i da wuturi, ko dai iya wannan ne, ka ɗan ɗaga hannu ka roki Allah a hankali a hankali, daga biyu biyu sai ka ƙara. To cikin abin da ake so ta Ramadana, ka dimanci wannan, a samu a dinga qiyamul layli, kar ka zama cikin wanda zanuban su za su hana su, Allah subhanahu wataala ya haramta musu tashi da daddare. Ka dinga yawan ta istighfari, Allah subhanahu wataala ya taimake ka dinga tashi da daddare kana sallah. Sannan sai as-sadaqa. Cikin abin da ake so mutum ya dimanta a cikin watan Ramadana shine yawan sadaka. Mun ji magana baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin mai ajwadun nas ko kuma ajwadu ma yakunu fi Ramadan.
Lokacin da yake ƙara zage dantsansa da zage kwanjinsa wurin sadaka shine lokacin watan Ramadan. To kai ma ana so dan abu da Allah subhanahu wataala ya hore maka duk kankanta sakar ga cewa ai ni ai ba mai kuɗi ba ne ba, ni ai ba ni da shi. A dan abin da Allah ya hore maka ɗin nan bayar. Nabi sallallahu alaihi ya ce ku ji tsoron wuta ko da me, ko da tsagin dabino ne, ko da tsagin dabino ne. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka bayar. A ƙarƙashin wannan hadisi da aka kawo cewa Annabi sallallahu alaihi yana yawan sadaka a cikin watan Ramadana, al-Imam Shafi'i ya ɗanyi wani ta'aliki yake cewa ana so ga mutum wato ya ƙara akan kyautar da yake a cikin watan Ramadana domin ya koyi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma saboda buƙatar mutane da suke da ita a watan Ramadana. Mutane suna da buƙatar me su bauta Allah subhanahu wataala. Wani in ya biyo ba ta sallar dare, wani ya wuni ya kwana yana sallar dare, to kuma wataƙila washe gari ba zai fita ya samu abin da zai ci ba, bacci zai ɗauke shi, zai fita da kasala, wataƙila ta ko yake, kaga washe gari ba zai iya ba. To shi yasa ake son me yawaita sadaka. Yawaita wannan sadaka zai sa kowa at least ya san yana da ɗan abin da zai buɗe baki da shi, to zai tsaya bauta Allah subhanahu wataala. Amma baka da ko sisi, gidanka ba abin da za a ci, to kaga wannan ba kowa zai samu wannan nutsuwar da zai tsaya bauta Allah subhanahu wataala ba, zai tsaya yayi abin da ya dace. To wannan yana cikin me manufa da aka ce a yawaita sadaka a cikin watan Ramadan, saboda kan mutane su shagala da neman duniya. Ga abinci nan an kawo maka an aje maka a gida, yanzu dai har Ramadan ya fita baka da tunanin shinkafar da za a ci an sha ruwa, baka da tunanin kaza. To ka samu in Allah ya hore maka ka daukewa wani wannan damuwar, ka ɗauke masa wannan damuwar, kai ma sai Allah ya ɗauke maka wata damuwar taka da ta dame ka. A rawaito Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, baya buɗe baki sai tare da miskinai a tattare da shi. Bai buɗe baki shi kadai, ya shiga gida ya kulle shi da iyalansa kawai su a'a, sai an tattaro miskinai wanda ba su da inda za su je su abinci, a tattaro su da su za a sha ruwa. Haka Hammad ibn Abi Sulaiman, faqihul Iraq, ya daga cikin manyan manyan malaman fiqh, ya kasance in aka ce ga watan Ramadan ya shigo, duk sanda zai buɗe baki yana buɗe baki da mutane 50, mutum 50 zai zauna da su ya buɗe baki da su, zai ciyar da mutum 50 a watan Ramadana kullum. Kullum zai ci da mutum 50 tare da za su yi buɗe baki. Sannan aka ce ga Idi ya zo, kuma duk mutum 50 ɗin nan sai ya musu ɗinki, sai ya musu ɗinkin sallah. Sannan kuma kowanne daga cikinsu zai ba shi dirhami 100. Wannan duk me yasa duk ake wannan shine dan a samu wannan takawar, ka samu wani abu da zai katange ka daga azabar Allah subhanahu wataala, da zai kare ka daga hukuma da fushin Allah subhanahu wataala. Abin da ake so mutum yake nan, sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Duk wani abin da zai jawo maka rahama Allah subhanahu wataala, fastabiqul khairat. Abin da ake so kenan a cikin watan Ramadana, kai iya kokarinka, kai iya kokarinka wurin abin da zaka iya yi daidai gwargwado, ka ga baka shiga wuta ba a cikin watan Ramadana. Domin yana da cikin watan da ake yanta mutane mai daga wuta kullum. Kullum ana yanta mutane daga cikin wuta, kullum lailatin ana yanta mutane daga cikin wuta. To ka zama kana cikin wannan, ya zama na azumi ya zo ya fita, kai ma ka shiga cikin yantawa daga cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya samu a cikin su. Sannan ya tabbata ya tabbata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan yi wata 6 suna roƙon Allah subhanahu wataala ya isar da su watan Ramadan. Sannan kuma in Ramadanin ya shigo an yi azumi an gama, sai su yi wata 6 suna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi aikin da suka yi. Kaga mu yanzu wani ma da yayi azumi ya fita ji yake shi yanzu su suke bin Allah bashi ma yanzu. To kaga su kuma me bayan Allah su addu'a suke yi, sai su wata 6 suna addu'a Allah subhanahu wataala abin da muka ci Ramadan nan Allah ka amsa, Allah ka karɓa. Mutum ba a son al'ujubu ko jiji da kai da ayyukan alkhairi. Shi yasa wata magana ta Imam Shafi'i yake cewa duk sanda ka ji tsoron al'ujub, ai aikin da kai kana tsoron wannan dan jiji da kai da zaka dinga ji da aikin alkhairi, shine ka dinga tunanin wai yadda kake nema ne, sannan wai wace azaba kake gudawa da yasa ka kai wannan aiki. To in kai wannan aikin nan da kai zai kankanta a gari a idanka, za ga ba kai komai ba. Yanzu ka tuna cewa fa aljanna ba kake nema, ka tuna cewa guduwa kake daga wutar jahannama, to duk wani aiki da kake ganin kayi za ga ma da saura. To ana son mutum ya dinga tuna wannan. To wannan yana da cikin ɗabi'u na magabata na ƙwarai wanda ya kamata mu koyi da shi, wato ba sa jiji da kai da ayyukan alkhairi. Wata 6 kana roƙon Allah subhanahu wataala mai ya amsa maka. Akwai maganganu da yawa na wanda ya shafi magabata wanda suke yana cikin halayensu a cikin watan Ramadana. To amma wannan ba mahalli ne na tsawaitawa ba, kuma sannan ni ma Ban wani yi gaskiya bincike sosai ba, tunda sai da la'asar ma na samu cewa zan zo nan din in abin nan. To amma dai a taƙaice abinda ya samu kenan. Na san malam zai taliki, akwai da yawa abubuwa suna nan wanda in magana za a yi ta yi akan abubuwa na sahabbai da tabi'ai da magabata na ƙwarai, sai a kwana ana yi. To amma a taƙaice wannan shine. Malam ya nuna min lokaci yayi. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan bai kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Karamakallahu Sheikh Malam Abubakar Sanusi, ko mana godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Hakika wajen gabatarwa na yi gabatarwa da cewa wannan lecture an gayyace ta ne, ko in ce an kira ta da zummar babban malaminmu Sheikh Musa Muhammad Dan Kwano, shine wanda zai jagorance ta kuma ya gabatar da ita. Amma bisa ga yanayi na rashin lafiya malam bai samu karasowa ba. Tabbas za ku yarda da ni idan na ce mana malam ya halarci wannan zama mai albarka. Bisa ga abin da muka ji na gwalagwalan jawabai da kuma jan hankali da yanayin yadda aka karanta mana rayuwar magabata tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan da wanda suka biyo bayansa har zuwa kusan yadda muke ciki yanzu. Malam Abubakar ya yi iya bakin ƙoƙari wajen fito da muhimman abubuwa, kamar yadda ya faɗa cewa ya samu saƙon malam ne a ƙwararren lokaci, saboda bin umarni da girmama malam shi yasa malam ya amsa wannan gayyatar. Domin malam ya nemi cewa ni a karan kaina in wakilce shi. Na ce malam dai muna roƙo. Malam a ƙarshe dai ce zai turo. To na san duk zaɓin da malam ya yi turo nan wurin za a amfana da yawa, kuma alhamdulillah mun amfana kuma muna godiya mutuƙa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Shi kuma malam muna roƙon Allah ya inganta lafiyan shi, babban baƙon mu kuma Allah ta'ala ya mai da shi gida lafiya. Ana tsaka da gudanar da wannan muhadara muka samu bakuncin ɗaya daga cikin manyan maluman mu, Sheikh Anas Idris Muhammad, wanda yake ya sanu a kafafen sada zumunta da social media wajen difa'i game da harkar sunna da ƙoƙarin yaƙar abubuwan da yake kishiyar sunna. So malam shi ma yana tare da mu a wannan majalisi mai albarka don ya fa'idantar da mu a cikin wannan maudu'i. Na san malam ya sukwane abubuwa masu muhimmanci, shi kuma malam bai riska ba, balantana mu ce malam ya ta'aliki. So amma kogi ne da ba za mu yi masa iyaka ba. Illa iyaka dai ɗan abin da zan sa ma malam a baki kalilan ne. Shin rayuwar magabata a cikin Ramadan irin yadda rayuwar mu take ne? Ta fuskar kallon fina-finai, karanta littattafan soyayya, karewa a kicin wajen soye-soye da shirya kayan buɗe baki, haka magabata suke ta'amuli da Ramadan, ko kuwa akwai bambanci? Ya za a yi kuma mu kama tafarki na magabata ɗin? So malam insha Allah na sai na ta cewa game da wannan janibin, insha Allah za ga ana azumin watan Ramadan, kaga mutane sun tabbaci a masallaci kamar Ashabul Kahfi. Duk da baccin mai azumin shi kanshi ibada ne, amma dai akwai yi wa kai mutuƙa a cikin watan Ramadan. Maimakon ka saurari tafsiri ko ka yi wani abu mai amfani ko tasbihi ko wani abu makamancin haka. So malam tafaddal mashkuran wa ajuran. Wallati shaykh Allah ya saka da alkhairi. To
Haka? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Nur, da ke Salanta cikin unguwar Ɗorayi a Kano. A wannan maraice na ranar Talata wanda yake 26 ga watan Shawwal, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan 2 Fabrairu kenan a miladiya ta 2025. Alal haƙiƙa ba ni ya kamata a ce na zo ba, malami na ne zai zo kamar yadda malam ya faɗa.
Malam Musa Muhammad Dan Kwano. To sai dai saboda uzuri na rashin lafiya, malam ya kirawo ni ɗazu yake sanar da ni cewa malam ya ce ni zan zo. To kuma na zo ma alhamdulillah na samu ɗan uwa Malam Abubakar ya riga ya gama wanke farfajiyar gabaki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi, shi kuma malam Allah ya ƙara masa lafiya. Babu shakka abin da zan faɗa kusan zai kasance a dunkule ne kuma a tattare. Halin kasancewa ta ɗan almajiri ne ɗan ƙarami, sai dai kawai dai a ɗan yi haƙuri da abin da aka ɗan samu. Da malam ne dai kam ya zo lallai da an ɗibi abubuwa da yawa. Amma ga baki ɗaya abin da ake so a fita da shi na sakamako shine mutum ya samu abin da zai iya yin guzuri da shi, abin da zai iya yin wuƙar gindi da shi da Bahaushe yake faɗa. Shin da menene zaka tunkari wannan wata mai albarka da yake tahowa? Babu shakka watan Ramadan kamar da muka sani shine wata na tara a cikin jerin giyar watannin musulunci, wanda a cikinsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana azumtar azumi, wanda wannan azumi har wa yau rukuni ne daga cikin rukunai na addinin musulunci. An faralanta shi shekara ta biyu da hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda wannan yake ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shekara 10 gaba ɗaya a Madina. An faralanta azumi a shekara ta biyu, kaga yayi azumi sau 9 kenan. To a cikin wannan azumi da yayi na shekaru guda 9, duk abin da ake da bukatuwa zuwa gare shi na ita ibadar da ladubbanta da abin da za a dimanta ko za a riƙa a matsayin abin da zai kai mutum ga tudun mun tsira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi. Wannan ya sanya da malam ya sa unwani rayuwar magabata a watan Ramadan, na ce to ai rayuwar magabata kuma dama bata ɗara yadda manzala sallama kuma irayu a cikin Ramadan din ba. Saboda haka kamar za a baka labarin rayuwar almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, waɗanda suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ga yadda yayi azumi, suka ga yadda yayi mu'amalolinsa a cikin azumi na halin ban girma da halin kyautai, suka koya, suka kwaikwaya, suka koya wa almajiransu, da haka waɗannan al'amura suka gangaro zuwa ƙasa. Da akwai tadodi da yawa waɗanda ake da buƙatuwa da musansu dangane da abin da ya shafi watan Ramadan da kuma halin salaf a kansa. Duk lokacin da wani abu al'amari babba itin karo mu, za ka ga mukan yi masa wani shiri na musamman. Ka gan mu muna yin murna, muna alfahari da zuwansa. To wannan ita ce tarbiyya da Annabi sallama iyo sahabbansa akan azumi. Mu la'alla za ka ga wani bikinsa ne idan ya zo yake zumuɗi. Wani la'alla idan bikin sallah ne ya taho zaka ga yana zumuɗi, yana Allah Allah wannan lokaci ya zo ya zai fara bidiri, za a sa sababbin kaya, za a je idi, za a je gidan kallon dabbobi, za a yi kaza, za a yi kaza. To su ku Annabi sallama sai ya tarbiyyantar da su akan jin shauki lokacin da Ramadan ya taho. Daga ciki da akwai hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala an, wanda malaman hadisi suka rawaito shi, cikin sa akwai al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, haka a cikin addu'a ta sa ya kawo daga Anas dan Malik, Allah ya kara yadda da shi. Yace wata biyu kafin zuwan Ramadan, Annabi sallama yake fara yin addu'a, yana ya Allah ka kai mu Ramadan, ya Allah ka kai mu Ramadan. Zai yi addu'a, ya Allah ka sa mana albarka a Rajab, ka sa mana albarka a Sha'aban, sannan kuma ya Allah ka kai mu zuwa ga watan Ramadan. Annabi sallama zai ce Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Wannan ita ce ɗabi'ar da sahabbai suka koye ta da salaf. Zaka ga an rawaito kamar yadda malam ya mana ishara cewa su ma tun kafin Ramadan da wata 6 suke wannan shauƙin, suke addu'ar ya Allah ka kai mu zuwa ga Ramadan, wata 6 kafin ya zo. Kaga za a ta masa shiri kenan. Sannan bayan wannan shauƙi na addu'a da roƙon ya Allah ka kai mu Ramadan, akwai abin da Annabi sallama kuma yake musu na bishara. Sai ringa musu bishara da cewa Ramadan ya zo. Ja'akum Ramadan ko atakum Ramadan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. A cikin As-Sunan al-Kubra ta al-Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da Ramadan ya zo sai ya dinga gaya wa sahabbansa, yana cewa da su to fa Ramadan ya zo. Ja'akum Ramadan ko atakum Ramadan shahrun mubarakun, a watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bulbula albarka a cikinsa.
Wannan sai ya zama kamar wata ɗabi'a a gurin magabata, yadda duk sanda watan Ramadan ya kama zaka ga sashen su yana yi wa sashen su bushara da cewa Ramadan ya zo, Ramadan ya zo. Wanda al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lata'iful Ma'arif yake cewa wasu daga cikin malamai sun ce wannan hadisin na Abu Huraira asali ne gurin nuni ga halaccin musulmi sashen su ya dinga taya sashi murna lokacin da Ramadan ya zo. Ta hani a suke yi wa junansu, malam ashe Ramadan ya zo, kai alhamdulillah Allah ya kai mu. Haka suke yi. Wannan fa wai kafin ya zo ne za su yi masa wannan shimfiɗa ta share fage. To bayan wannan tarba da suke yi wa Ramadan ta zuci, wanda abin da yake cikin bakinsu na nuna murna su da zuwansa har zuciyarsu shine abin da yake da akwai. Abin da suke bi na mataki na biyu shine lokacin da watan Sha'aban ya shiga, sai a canja giya. Abin da ake na ɗabi'a da ibada sai a sauya shi baki ɗaya ya zama kamar wani firi Ramadan ne ya zo. Nana Aisha ta ce Annabi sallama yana azumtar azuma a sauran watanni, amma ba azumin da ike babu watan da ike yawaita yin azumi a cikinsa in ba Ramadan ba kamar watan Sha'aban. So haka Annabi sallama ike yi wannan watan da yake shine ike zuwa Ramadan. Bahaushe yana cewa shimfidar fuska ta fita tabarma. To shimfidar da suke yi wa watan Ramadan ita ce suna shimfiɗa masa watan Shawwal. Za a yi ta azumi a ciki, za a yi ta yin azumi, ya zama kaman kana yin wani rihazal ne, kana tsara wa kanka wata kalanda ce ta wannan azumi da zai shigo ga yadda za ka tarbe shi. Sannan kuma salaf cikin sahabbai da tabi'ai suna nacewa karatun Alƙur'ani a watan Sha'aban. Ibn Rajab ya faɗi wannan a cikin Lataiful Ma'arif shi ma, akan cewa idan watan Ramadan ya zo da mushafi ma suke yin karatun, ba wai zama suke su dinga takala da ka ba. Saboda kai ka ce wato wani tsari suke yi wa kansu na musamman akan yanzu idan Ramadan ya zo ya zan shige shi ta hanyar karatun Alƙur'ani. Kafin ya zo an gama saiti. Kamar ana karanta mana cewa yadda salaf suke tun a watan Sha'aban sun gama shirya ya za su tari Ramadan. Da yawan mu idan ka same mu yanzu wani shiri muke wa Ramadan, wallahi ba mu da komai a ƙasa. Idan muna da wani shiri bai fi abinci ba. Na siyo taliya, na siyo kaza, na zuba a cikin sto. Shine shirin da na yi wa Ramadan. Amma saukar Alƙur'ani guda nawa nake so na yi? Ba ni da wannan plan ɗin. Aƙalla abin da ya shafi zikiri, salati, istighfari, kaza, irin waɗannan azkar, wani lokaci na ware musu zan yi? Babu. Na dai fara tunanin cewa idan goman farko ta fara a kasuwanmu anan ake cinikin kayan yadi. Idan goman ƙarshe ta kama an koma yan blouse. To ya zan yi in samu gabaki ɗaya lissafinmu ya zami mu tara kuɗi a wannan lokacin ne. Wato hankalinmu ya kaɗa daga abin da shi ne salaf suke a kansa. Murnar da suke Ramadan ya zo da wannan tanadi da suke ba tanadin komai bane ba, face tanadin bautar Allah da samun kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa zaka ga a goman ƙarshe Annabi sallama yake yankewa da duniya gaba ɗaya sai a koma masallaci ma a tare. Wannan duka darasi ne zamu dinga koya, mu dinga kalla. Kuma idan kai sa'a Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ƙoƙarinka a cikin watan Ramadan, ya karɓi ibadarka da addu'o'inka, wata ne guda ɗaya, kana da ragowar wata guda 11, wallahi Allah zai yaryada maka albarka a cikin ragowar watanninka guda 11. Zaka yi su cikin sauƙi, zaka yi su cikin sauƙi da albarka. Ya Allah kai mana haka. Akwai wani daga cikin magabata da isiyo wata baiwa, shi ma dai har wa Ibn Rajab ne ya kawo wannan labarin dai. Da ya sai baiwar, to daga hannun da ta fito gida ne na wani mutum wanda suke masu ƙoƙarin addini, suna tsayuwar dare, suna shiri, suna ibada, suna karatun Alƙur'ani. Ita dai tunda ta je gidan nan kawai rayuwa ake, tunda ita baiwa ce babu yadda za ta yi. To da Ramadan ya matso, dab da Ramadan, sai ta ga ana ta shirye-shirye a cikin gidan, ana ta kawo kayan abinci. Sai take tambayar mai gidan, ta ce ranka ya daɗe, wannan shirye-shiryen da ake a gidan nan na me? Sai ya ce mata ai Ramadan ne ya matso. Sai ta ce kenan ku Ramadan kawai kuke yi wa ibada? Ta ce dan Allah ina roƙonku, gidan da kuka rabo ni da shi, su gida ne da gabaki ɗaya rayuwarsu a cikin Ramadan suke. Ba sa sakaci da sallar dare, ba sa sakaci da azumin mukan nafila, ba sa sakaci da taimakon mutane. Ta yi roƙonsu ta ce dan Allah kuma da ni can, ni wallahi ba zan iya zama a nan ba.
Ta fassara su da cewa wannan ba gida ne na mutanen kirki ba. Ba kawai farilla suka wulakantar ba. A'a, nawafil ɗinsu ne sun yi karanci. Tace ita da Allah ba ta son ta rayu a gidan nan, a canja mata gida. To wannan shine abu na farko. Shiri tun a watan Sha'aban kafin Ramadan ya shigo. Wanda har yanzu bai kure ba, yanzu muna da kwana 3 ko kwana 4 kafin Ramadan ya shigo. Zaka iya tsawawa kai wa kanka jadawali, ko da kai dan kasuwa ne kai. Ka tsara wa kanka a kasuwa me zaka iya yi a kasuwa na salati ko na istighfari ko na zikiri ko na wata wazifa ta karatun Alkur'ani. Amma kakka bari Ramadan ya shigo kana haka salin alin empty. Mun gane wannan ko? To wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, rama abin da ke wuyanka na bashin azumin baya kafin wannan Ramadan ɗin ya shiga, yana daga cikin shirwan magabata. Akwai wanda yanzu ana bin sa azumin shekara 2, shekara 3. To kuma ga Ramadan zai sake shigowa. Ma'ana kada ka shiga Ramadan da tsohon bashi a kanka. Ka shiga Ramadan kana fresh, kana clean. Shine abin da Nana Aisha radiyallahu anha take gaya mana. Tace ta kasance akan bi ta azumi, ba za ta rama shi ba sai har duk wai tana cikin sha'aninnika, kamar yadda malamai suka bata uzuri, suka ce sha'aninnika ne na kula da hidimar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To wayannan uzurai sai suka sa ta ba za ta rama azumin nan ba, amma idan watan Sha'aban ya zo tana yin iya bakin kokarinta ta ga ta rama bashin da ake binta na azumi kafin wani sabon Ramadan ya shigo. Wannan ma yana da kyau ya zama cikin tadan mu, cikin ɗabi'ar mu. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine lokacin da aka ce ga watan Ramadan ya fito an gan shi. Daga cikin abin da Annabi sallama ya koyar da sahabbansa shine ana yin addu'a. Ka san mu al'ada an fi son a ce kawai an ga wata, wallahi gashi can ana ganin sa kuma shikenan sai a koma gida. Wai wanda bai gani ba dai ana son dai ya gani. To in an gani ɗin nan addu'a ake. Annabi sallama ya koyar da addu'a. Ya addu'a take, waye zai karanta mana ita? Tana nan a cikin littafan hadisai da littafan addu'o'i, har Hisnul Muslim akwai ta a ciki. To.
Allahumma ahillahu alaina bil amni
Eh. Barakallahu fika, kai ƙoƙari. Hadisin Abdullahi dan Amr dan As ne, akwai hadisin Abdullahi Ibn Umar, akwai kuma Talha ibn Ubaidillah. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lokacin da ya ga sabon jinjirin wata, zai ce Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman. A wata riwayar bil amni ba yumni ba, bil amni wal iman was salamati wal islam. Sai ya ce rabbi wa rabbuka Allah. Kaga gabobi guda uku. Zai ce Allahumma ya Ubangiji ahillahu alaina, ya Allah ka shigar da mu cikin wannan wata, Allah ka nuna mana wannan wata, ka sa mu shige shi a cikin wannan yanayi. Yace bil yumni ko bil amni, mu shige shi cikin albarka da aminci, wal iman da kuma cikar imani, was salamati, ya Allah ka sa mu shige shi a cikin kuɓuta daga dukkanin aibi. Kagan Allah i karɓa duk wani bashi da ake binka sai ka biya shi. Duk wata cuta da take jikinka take damun ka, tunda ka roki Allah ya sa ka shige shi cikin salama, sai kaga Allah ya warkar da kai daga cutar. Akwai wanda yana da ulcer wanda ba ta jure yunwa, amma in Ramadan ya zo sai kaga Allah ya sauƙaƙa masa ita, yayi azumin sa complete ba tare da kowace irin matsala ba. Lamun cewa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal islam, sannan ya Allah ka ba mu musulunci, ka sa mu tabbata akan wannan addini a cikin wannan wata da zai shigo. Sai ya ce da shi kuma rabbi wa rabbuka Allah. Kaga hatta a addu'ar ganin wata kuma sai an saka maka tauhidi a ciki, saboda kada ka ga ka shiga cikin watan Allah yana taimaka buɗe buɗe da abubuwa na albarka kana samu, ka zaci watan shine yake baka, shine zaka ga ya watan Allahnka shi da ni da kai duk Allah ɗaya ne da Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan yana daga cikin hadiyus salaf. Idan aka ga wannan wata ana yin wannan addu'a. Saboda haka kusan kowa za a ce wajibi a haddace ta, lokacin da aka ga wata sai a karanta ta. A iya wannan addu'ar idan Allah ya amsa maka ita, wallahi malam zaka shiga cikin azumi lami lafiya, kuma za ta bi ka har gaba. Shi Allah in ya zuba maka albarka baya sake ɗauke ta, tabaraka wa ta'ala. To bayan wannan abu na uku, abu na huɗu shine kula da niyya, kula da ikhlasi a cikin duk abin da za mu aikata a wannan wata. Tun daga kan abin da ya shafi shi azumi din, da abin da ya shafi tanadin da za mu na yin kyauta da ciyarwa Da buɗe baki ga almajirai da mabukata, da taimakon wayanda suke kusa da mu, da duk wani aikin alheri da za ka yi, kai iyayenka, kai abin da zai kusantar da kai zuwa ga yaddar Allah da kuma ikhlasi. Duk abin da zai kama da riya ka nisance shi. A cikin ayyukanka ka tsaya ka duba wanne ne zaka iya yin sama kai kaɗai ba wanda ya san kai, saboda ka kusata da ikhlasi, kada kai kusa da wani abu da zai sanya maka riya a cikin aikinka. Wanda anan muke kwanaki mun yi magana a makalla, akwai waɗanda sukan bayyana aikin, in sun bayyana kai kuma kakkace sun yi riya, kai musu addu'a ka ce Allah ya sa Allah ya karɓi abin da suka yi, kai musu fatan alkhairi, su za su ji tsoron Allah. Yin cewa kayi ba dan Allah ba, wannan abu ne a zuciya, Allah ne kaɗai ya sani. Mun gane wani yakan yi dan ya ƙarfafa waninsa ne, ko wani abu mai kama da haka. Wani kuma yakan yi ba dan a gani ba, sai kuma a zo a gani din. Amma dai lalle duk abin da zamu yi wannan mu ɗamfara da ita, ita ce magina dukkanin ibadar da zamu yi. Amma in zaka zo ka dinga wuni a masallaci kana takaraka, amma dan wasu su ganka su ce gaskiya wani akwai himman masallaci, wallahi baka da ladanta, saboda ba dan Allah kai ba, dan ayaba ka kai. Saboda haka wannan dole sai mun lazumce ta tare da ibadar da zamu yi ta azumi da kuma sauran ayyukan alkhairi. Sannan bayan wannan, mu da zamu tashi da azumi, akwai abubuwa guda huɗu da ake son mu sa su a cikin zuciyarmu, mu kasance muna fatan Allah imana su a sakamakon wannan azumi. Abu na farko shine mu roki Allah tabaraka wata'ala ibamu attaqwa. Ka roki Allah ya sanya ka cikin masu yin taqwa, domin yin taqwa da samun ta yana daga cikin natijar da ake samu sakamakon yin azumin watan Ramadan. Shi yasa Allah tabaraka wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, sai ya ce menene? La'allakum tattaqun. Domin sa ran idan kuka yi haka za ku samu me? Attaqwa. Me yasa aka ce yana da kyau mutum ya kudirce wa zuciyarsa yana fatan Allah ya bashi wannan albarka ta attaqwa? Saboda Allah baya karɓar aikin mutum sai idan yana da takawa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, daga masu takawa kadai Allah yake karɓa. To shin kana cikin masu takawa? Wallahi baka sani ba. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa himmar sahabbai ta fi ga roƙon Allah ya karɓi aikin su sama da yin aikin ma. Domin Allah ai ya sa sharadi ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To ai kai baka san kana cikin masu takawa ko baka ciki ba. Dan haka zaka roki Allah, zaka kudurta wannan a cikin zuciyarka. Wani daga cikin magabata, Fudala ibn Ubaid, shi ma yake cewa wallahi a cikin duk ayyukan kirkin da yake aikatawa, ya san Allah ya karɓi ƙwaya ɗaya a ciki wanda girmansa bai kai atom ba, ƙwayar komayya ba, shi ya fi soyuwa a gare shi sama da duk duniya da abin da ke cikinta. Ma'ana yana aikata ayyukan kirki, amma ya zauna yana tunani yana, oh, a cikin ayyuka naka ko Allah ya taɓa karɓar guda ɗaya? Wallahi wai bai sani ba. Yace saboda Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To shin mu muna cikin almuttaqin? Ba mu sani ba. To amma Allah ya gaya mana ga wani abu da in mun yi za mu samu ita takawa din, shine azumi. To mu roki Allah wannan azumin da za mu shiga, Allah ya ba mu wannan attakawa din wacce da ita yake karɓar ayyukan bayi. Wannan shine abu na biyar. A ƙarƙashin wannan, Allah Annabi sallama ya ba mu labari ya ce wanda i azumin watan Ramadan, Allah tabaraka wa ta'ala zai yafe masa dukkanin zunubansa. Akwai man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hadisin Abu Huraira. Da akwai kuma qiyamul layl ita ma da ake a watan Ramadan. Ita ma ka kudirce ya Allah duk sallar da zan yi ka sanya ni cikin waɗanda zaka gafarta wa zunubai a wannan rana, a cikin wannan sallah da za a yi a cikin wata na azumin watan Ramadan. Sannan ka kudirce fatan Allah isa ka cikin waɗanda zai yanta daga shiga wuta. Allah tabaraka wataala yana yanta mutane daga shiga wuta a watan Ramadan. Amma shin kana cikin su? Sai dai kai ta addu'a akan cewa Allah ya karɓa, Allah ya saka a cikin su. Kai ta addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Hurairah, riwayar al-Imam Abu Isa Tirmidhi, yake cewa Annabi sallama ya kasance yana cewa idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, ran da ɗaya ga watan Ramadan ta fara akai azumin farko, Annabi sallama ya ce suffidati shayatin wa maradatil jin Wa maradatul jin, da kangararrun aljanu da shedanu ana sanya musu sasari a daure su a kame su. Bayan an yi wannan, wa gullikat abwabun nar, sannan kofofin wuta za a rufe su. Wa futtihat abwabul janna, sannan kofofin aljanna ma za a buɗe su, ba a buɗe kowace, ba a rufe kowace daga ciki. Wa yunadi munadin, to a nan ne sai kaga wani mai shela yana shela yana cewa ya bagiyal khairi aqbil, ya mai son ya samu alkhairi, mai son Allah ya buɗa masa a cikin rayuwarsa, a yaye masa dukkanin damuwa, matso ga watan da zaka nemi wayannan abubuwa a gurin Allah ya baka yazo. Sannan ya mai aikata sharri, mugu azzalimi, aksir, ka takaita, ka takaita. Wannan ba watan sharri ba ne, ba watan aikata mugunta ba ne ba. Wannan mai kira idan yayi wannan shela sai kuma ya ce walillahi utaqa'u minan nar. Kuma tabbaci haƙiƙa Allah tabaraka wata'ala a wannan wata na Ramadan yana da waɗansu da iwari yake ‘yantawa daga wuta. Ma'anarsa shine Allah zai ware wani ya ce kai na ‘yanta ka, ba za ka taɓa shiga wuta ba. Shikenan abin da kake nema a lahira kenan, kada Allah ya sa ka ga wutan ma wala ka shiga cikin ta. To Allah a wannan watan yake wannan bonanzar ‘yantawar. Ashe lalle muna buƙatar addu'a akan aikin da za mu yi Allah ya karɓa. Kuma dukkanin romo da bonanza da Allah tabaraka wata'ala yake ta shelanta mana cewa yana yi a cikin wannan wata, ya Allah tabaraka wata'ala ka sa muna daga ciki. Sannan daga ciki kai addu'a Allah ya saka a cikin waɗanda Allah zai dinga ninninka musu aiki. Malam Annabi sallama ibamu labari a hadisin Abu Huraira, yace Allah tabaraka wata'ala yana ninninka wa mutane ladan aiki. Yanzu zaka yi aiki ɗaya sai Allah ya baka ladan sa times 10. Kamar ka zo ka yi min kwadago, aikin kwadago na 1000 zan baka, ko sai in ɗauki 10,000 in baka, ya zaka ji? Ko to ka na baka 10,000, kawai sai ka ga wata raman ce kai dawo da 10,000 nan, in ka dare ita kawai sai in ɗauki 700,000 kuma in baka, in ce je ka a aikin 1,000 nan da kai. Haka Allah tabaraka wataala yake. To sai Annabi sallama ya ce to Allah yana yi wa mutane a cikin kyawawan ayyuka irin wannan, amma ban da azumi. Shi azumi yadda ma Allah yake ninka shi, yake ba da ladansa, shi wannan Allah bai ma faɗa wa kowa ba, kawai cewa kawai wannan nawa ne, ni kaɗai na san me zan bashi. Sai ka san ladan da za a bayar ba za ka ma kwatanta shi da wancan ba. Kawai abin da kake nema Allah ya karɓa. In dai ya karɓa to za a maka wannan. To ya za ka yi ka san an karɓa? Wallahi ba za ka sani ba, sai dai kai ta addu'a. Shi yasa za ka ga sahabbai ana ibadar yadda Annabi sallama ya koyar da su, ana yi amma cikin kankan da kai ake ga Allah, ba a taba daga kai, ba a daga wa Allah kai. Wai mutum ya ji yayi wata ibada ya ji yana wani shi yanzu ma bashi ma yake bin Ubangiji ma, la wallahi. Saboda haka dole sai an jajirce, sai an jajirce sosai. To daga cikin abin da magabata suke yi idan aka kyautata niyya zuwa ga Allah tabaraka wata'ala da kuma fata zuwa ga Allah tabaraka wata'ala ya datar da mu zuwa ga abin da ita tattara na alheri a watan, to na farko shine da safe ana yin sahur. Da safe kenan, lokacin sahur ana yin sahur. Eh, lokacin sahur ana yin sahur. Eh, ana cin abinci zuwa fitar alfijir sai a kame baki. Wannan shine abin da jumhur suka hada kai. Akwai waɗansu da Imam Ibn Kathir a tafsirin sa ya ishara da su, yace da su wayannan ai jahilai ne ma. Eh, yace wannan su sun ce yadda sai rana ta fada ake buɗe baki, to kuma sai rana ta fito ake kame baki. Yace wannan ai rashin hankali ne. Eh, ilimi baya goyon bayan wannan. Allah tun alqur'ani ma Allah tabaraka ta'ala ya rufe wannan ƙofa. So in dai akwai alqur'ani akwai nasi, ai ba magana ijtihadi kuma na wani. Sun ce la ijtihada ma'a wurudin nas. In dai nasi ya zo to babu magana ijtihadi kuma. To za a kame baki a wannan lokaci, za a yi sahur. Akwai wanda zaka ga ba sa sahur. To daga cikin shiryarwar Annabi sallama zuwa ga magabata, kuma abin da aka rawaito daga magabata shine suna yin sahur. So wanda ba zai yi sahur ba yazo yana cika baki, ani ko sahur ba na yi, ba jarumta kake ba, saba wa sunna kake yi. Wannan tasa zaka ga hatta malam al-Imam an-Nawawi a cikin sharhin sa na Muslim ya kawo hadisi lokacin da yake magana akan tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi sallama yake cewa ku yi sahur saboda da akwai albarka a cikin sahur. Sai yake cewa Ajma'al ulama'u ala istihbabihi. Malaman musulunci duka sun yi ijma'i akan cewa sahur abu ne abun so a cikin shari'ar musulunci, shine mustahab. Ana son mutum yayi sahur. Sai ya ce wa annahu laysa biwajib, amma dai ba wajibi ba ne, amma kuma ana son sa saboda sunna ce ta manzo Allah sallama. Kuma da akwai hadisin Amr ibn al-As da manzo sallama yake cewa abin da ya raba tsakanin azumin mu da azumin ahlul kitabi shine sahur. Ka san su ma za ga kiristoci wata ran kana ta'ammali da wasu su zaka ji suna ce ma suna yin azumi. To abin da yake raba azumin mu da nasu shine sahur. Kuma manzo sallama ya ce akwai albarka a cikin yin sa. Kaga ko dan albarkan nan kada ta kubuce maka, ka daure ka dinga tashi kana raya wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan bayan sunnar sahur da akwai kuma karatun alqur'ani, wanda kusan suna cewa shahru Ramadan din ma suna cewa da shi shahrul qur'an, wanda na ji malam yana ta koro mana athar da aka samu daga magabata yadda suke dan farewa alqur'ani idan azumin watan Ramadan ya zo. Akwai da yawan su idan Ramadan ya zo rufe majalis ɗinsu suke na ilimi gaba ɗaya, ba a wani karatu, Qur'ani kawai. Suka ce wannan ya samo asali da yadda Annabi sallama suke yin dirasar alqur'ani da shi da mala'ika Jibril. Yana zuwan masa duk wata su yi, amma idan Ramadan ya zo sai ya dinga zuwan masa sau biyu. Shi yasa za mu ga Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad yake cewa wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadan, ya kasance daga cikin koyarwar ma'aikin Allah a watan Ramadan al-iktharu min anwa'il ibadati, yawaitawa a cikin nau'i'ika na ibada. Ma'ana baya takaituwa akan ibada nau'i guda ɗaya, yana yawaitawa akan nau'ikanta. Sai ya ce kana Jibril, sai kawo labarin cewa Jibril yana zuwa gurin sallama yudarisuhu alquran fi Ramadan, yana masa mudarasa Qur'ani, wa kana idza laqiyahu Jibril ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Yace Annabi sallama ya kasance lokacin da suka yi wannan takara shi da Jibril suka yi suka rabu, to sai kawai Annabi sallama sai ya fara wata irin kyauta doriya akan kyautar da aka san shi da ita al'ada. Kawai sai a gan shi yana wata irin kyauta, kyautar da ta fi iska. Mun san iska ko? Akwai sanda ka taba zuwa shaka iska ka ji babu ita? Kaga kullun kyautar ta kawai kake shaka. To yadda Annabi sallama yake yin kyauta tafi wannan, tafi iskan nan da kake shaka yawa da sauri. Bayarwa kawai yake a cikin wata. So kamar nan ka ce mu ma gaya mana ake mi koyi da Annabi sallama a wannan wata gurin yin kyauta. Ka wata uku kana zuwa kasuwa kana yin adashi, kana tara wani kuɗi, kawai ka ce wannan na kyautar Ramadan ne, zan kwatanta wannan sunna ta ba da kyauta. A ce akwai wasu junction junction idan ka fito kawai duk inda ka tsaya kawai Allah ka ba mu kuɗi. A ce duk gabar da ka zo kawai sai ka tsaya ka bayar. Haka Annabi sallama yake bayarwa yake, masu karɓa kuma su zo kuma ya ba su. In ka dawo ba zai ce kai jiya na baka ba zan ƙara maka zai. Wannan yana sa soyayya. Yana da kyau wa'annan abubuwan mu dinga digesting ɗinsu, kuma in mun ji su mu ɗabbaka su a cikin ayyukanmu. Haka Annabi sallama yake, haka sahabbai suke. Idan watan Ramadan ya zo suna lazumcewa Alƙur'ani. Malam ya ba mu labarin Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. Ya kasance yana yi wa Alƙur'ani abu guda biyar. Qatada an haife shi 61 bayan hijira, ya rasu shekara ta 118. Na farko yana da majalisin karatun Alƙur'ani. Yasa zaka ga da yawan majalis ana buɗe su na karatun Alƙur'ani, wasu tafsiri, wasu kaza, wasu kaza. To baya rufe majalisin karantar da Alƙur'ani nasa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da ya shafi sauka, yana mu'amalantar sauka Alƙur'ani a watan Ramadan da siga uku. Kullum ba a cikin Ramadan ba, duk sati yake sauka. Duk sati. Idan Ramadan kuma ya zo duk kwana uku zai sauka. In kuma goman ƙarshe ta zo kullum zai sauka. Wannan ta sa Allah yi albarka a rayuwarsu. La'alla kai kana da kasuwa, ba zai yiwu kace baka fita kasuwa ba, za ka tsaya ta kara. La'alla kana aiki ko kana zuwa ofis, ba za ka iya ba, amma ai kana da mata a gida, kana da 'ya'ya. Kar ka bari iya matarka abin da za ta yi da azumi shine dafa kunu ko kosai. Kar ka bari. Ka sa su su yi wannan karatun da za su yi, albarka Allah zai zuba a cikin gidan.
Allah zai cika gidanka da albarka. Wani lokacin abin da yake hana irin waɗannan abubuwan tasiri a cikin rayuwarmu shine rashin yadda zuciyarmu akai. Ka yadda da abin da ake gaya maka, Annabi sallama ya faɗa, gashi ya faru kaza, gashi in an kai kaza aka karatu Qur'ani Allah na sa albarka. Kai imani da shi a cikin zuciyarka ka gani. Allah ya ce yadda ana inda zanna abdi bi, in kai zaton cewa in ka karanta Qur'ani zan maka albarka, wallahi Allah zai maka. Saboda haka haka ka zata masa, haka kariya masa, haka aka gaya maka kai yadda kai imani. Idan kuma ka ji shakka cewa kai ni karatun nan anya kaza kaza kaza, Allah zai baka da wannan zaton, ba zai biya maka wannan buƙatar ta kawo. Allahu akbar. To wannan shine Qatada. Haka magabata da yawa. Malam duk ya kawo mana su, Allah ya saka masa da alkhairi. Al-Imam Shafi'i sau 60 yake yin sauka a Ramadan. Sau 60. Malam. A Ramadan fa yake yin sauka guda 60. Yanzu a cikin 60 ɗin nan ko ɗaya Allah ya karɓa, kullun zai yi sauka sau biyu. Muku yanzu ga mai ƙoƙari ne yake yin nawa? Sauka ɗaya ko biyu. Mai yi da yawa shine zai sauka guda uku. Wani mu ma ko guda ɗaya baya yi, amma yana yi wa kansa gata guda ɗaya. Masallatanmu da ake jan sallah zai je a fara da Ramadan da shi a ƙare, saboda haka zai saurari Qur'anin complete. Amma shi dai ba zai ɗauka ya karanta ba. To wannan ba haka magabata suke yi ba. Wato tsere suke. Tsere suke yi. Yanzu ya zaka auna a ce da kai a nan gaban filin masallacin nan an zo da wata tirela an juya daloli, kowa ya je ɗiba. Ai sai kaga wani yana janyo wani, wani yana haura wannan, wannan yana buge wannan. Ba za ma ka san wai a kusa da kai ba sai ka gama cika duk aljihunka da jakarka. To su haka suke yi wa wannan ayyuka na ibada. Wana sauka uku ya sai na yi biyar, wana ya ba da sadaka kaza sai na yi sama da tasa. Ayyukan alkhairi suke yin tsere a ciki. Wannan gudaban suka ba Allah iyo rayuwarsu albarka. Kullum ake ambatansu da alkhairi, a musu addu'a. Irin wannan za ka yi ka mutu ka ba ambato kyakkyawa a ban ƙasa. Ya Allah ka yi mana arziki da wannan. Allah ka mana arziki da shi. Al-Imamu Malik shi ma haka yake rufewa. Da sauran na ji malam Allah ya saka masa alkhairi ya kawo mana abubuwa da yawa dangane da abin da ya shafi wannan hali. Idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi sallar dare, qiyamul layl, wasu mu zaka ga idan watan Ramadan ya zo akwai wasu ƴan masallatai da ake samun su a gefen unguwa. Sai ka ga daga alamtar kaifa zuwa nasu ake yi. A minti 3 an yi gabaki ɗaya tsayuwar daren an gama ta. Kuma sai mutum ya gama wannan sallar sai ya koma, kuma sai a zauna a fara hira, a je majalisa a zauna. Wallahi ba daidai ba ne. Kuskure ne wannan. Wannan watar mala da akwai waɗanda Allah tabaraka wata'ala ya ba su dama sun raya shi wacan shekarar, wannan lokacin ba sa nan, sun mutu suna kabari. Da za ka kwankwasa kabarinsu ka ce me suke so, za su ce da kai Allah ya raya su Ramadan kawai su ƙara koma. Kai ku Allah ya maka albarka ga ka a cikin watan araye, amma ka je kana hira, ka je kana musu, ka tafi kallon bal, sallah kuma ka yi ta minti 5 wai ka gama gaba ɗaya sallar daren ka kai. Wal iyazu billah, wannan ba daidai ba ne ba. Akwai a cikin Muwatta ta Malik daga Nafi daga Abdullahi Ibn Umar yake ba da labari cewa Abdullahi dan Umar annahu kana yaqumu fi baitihi fi shahri Ramadan. Abdullahi dan Umar a gidansa yake tashi yi sallar qiyamul layl saboda ɓoye aiki. Idan ya tashi yana ta sallah, fa idan sarafa an-nasu min al-masjidi, to sai ya dinga kirdado. Idan ya tabbatar an idar da sallah daga masallacin Annabi sallama, mutane sun tafi gida, akhadha idawatan mimma, sai ya ɗauki gorarsa ta ruwa kuma, thumma yakhruju ila masjidi rasulillahi sallama, sai ya tafi masallacin manzo Allah sallama, thumma la yakhruju minhu hatta yusalli fihi subha. Haka yake yi, zai tara sallarsa a cikin gida ita sallah. In ya ji an idar da sallah a masallacin Annabi sallama an fita ba kowa, sai ya fito kuma sai ya tafi shi masallacin. In ya je ya fara ibada da sallah har sai an yi sallar asuba zai da gidansa.
Har sai an idar da sallah. Malam, shi yasa ran alkiyama in ka ji wani yana ce ma da kai ma zai je kusa da su. To Allah ka kai mu. Amma fa sai an sun yi aiki ne malam. Sun yi aiki. Malam, zamanin da sa al-Imam gashi mun biya su Shafi'i suna sauka sau 60. Irin wannan rufin na duniya shi ya rufe su a karmakallah. Yanzu ya kake ji da za a tambayi wannan sararin samaniya da ta rufe mu, a ce ya za ka ba da labarin mutanen da ka rufe a yau? A tambayi ƙasar da take ɗauke da mu yau, ita ce ta ɗauke su Imamu Malik, ita ce ta ɗauki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ga irin wannan bauta da ibada. A tambaye ta wayannan na kanki kuma ya labarin su yake, wata shaida kake tunanin za ta bayar a kanmu? Dan Allah ba za ta yi kuka ba? Kuka za ta yi wallahi, kuka za ta yi. Ayyukan alkhairin ba ma yi, sallar ba ma yi, karatun ƙur'anin ba ma yi, kuma su ne gatan namu, su ne za mu yi Allah ya dawo mana da haibanmu da ƙuwanmu da ƙarfinmu jama'a. Kada ka ce sai kowa ya yi, idan ka fara ƙaninka zai koyi da kai, ya Allah yayanka ma i koyi da kai, abokinka sai i koya, maƙocinka sai ya koya, matarka ta koya, gyaran in ya fara daga kanka. Mun gane wannan? Saboda haka dole sai mun ɗabbaƙa wa'annan abubuwa a kankin kanmu. Ya Allah ka taimake mu. Bayan Abdullahi dan Umar, As-Sa'ib ibn Yazid yake cewa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya umarci Ubay ibn Ka'ab da Tamimud Dari, ya umarce su yake cewa da su an yaquma lin-nasi bi 11 raka'a, su yi mutane sallah raka'a 11, sallar dare da ake kenan, asham, qiyamul layli, tarawih ko. Yace wa qad kana al-qari'u yaqra'u bil mi'atayn, a cikin su mutum sai kabbara raka'a ɗaya kawai sai lafta aya 200 kawai a wuce gurin. In aka yi aya 200 sai ayi ruku'u, sai a tashi, an ƙara ragowa ƙara 200, kaga aya 400 sai ayi sallama, sai a ƙara tashi a ɗora. Yace haka suke mana sallah hatta kunna na'tamidu alal isi, har sai da idan tsayuwa ta yi tsayuwa a sallah muka kasance mukan iya jingina mu a jikin sanda saboda tsananin tsayuwa. Amma yau wallahi wani idan ka ja amma malam ka kai ta ƙarshe in ta yi tsayi, na'am wallahi tallahi sai a ce gaskiya liman ka shiga haƙƙinmu, sabbu za ka biya mana, amma za ka biya mana tsaye abu a karama kalla. Eh, ice muna tsayawa wa kunna nansarifu wa ma kunna nansarifu illa fi furu'il fajr. Yace ba ma juyawa mu ban masallaci sai dab da fita alfajir. Kana zuwa gida kawai dan abin da zaka dan ci na sahur zaka ci, cip cip shikenan alfajir yayi ka dawo masallaci kai sallah. Wasu ma da guzurin sahur din su suke tafiya masallaci kawai su ci abu ai sallah. Wato su watan ba kallonsa suke a matsayin watan cin abinci ba, watan ibada ne kawai. Saboda haka ka sha ruwanka ka ci dabinanka kawai ka dora daga inda ka tsaya, ka ja Qur'anin ka ci gaba da nikawa kawai. Sai ka ga mutum yayi ibadar da in ba a Ramadan ba sai shekara 1000 bai yi ta ba. Mu ku a Ramadan akwai inda wallahi idan Ramadan ya zo sannan ma suke fara kasala. Wani baka sanin yana da bacci ma sai Ramadan ya ce wani dama haka kake da bacci, wai Ramadan ake. Allah Ubangiji ke mana afuwa. Haka idan aka zo maganan kyauta da sadaka, ita ma idan Ramadan ya zo haka suke koyi da mai gidansa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun karanta hadisin na ji malam shi ma ya mana ishara da shi akan cewa idan watan Ramadan ya zo sannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayar da wannan sadaka da kuma abin da ya shafi kyauta. Shine al-Imam Shafi'i yake cewa uhibbu lirrajuli az-ziyadata bil judi fi shahri Ramadan iktida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace daga cikin mafiya soyuwar abin da mu salaf muke so ga mutum, ko ni nake so ga mutum, shine bayan aikin sa na azumi ya dora da kyauta a cikin azumin watan Ramadan domin yin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace saboda dalili biyu. Na farko, mutane suna da buƙatuwa zuwa ga ita kyautar, suna da buƙatuwa zuwa ga kyautar, sannan kuma saboda sun shagala da ibada A cikin watan Ramadan din. Saboda haka ba sa ma iya zuwa kasuwa. Wannan a lokacin ku ne al-Imam Shafi'i ba sa iya zuwa kasuwa. Yace saboda ba sa ma zuwa kasuwa. Saboda haka masu hali sai su dinga kyauta suna taimaka musu. To wannan halin salaf kenan. Haka al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi magana irin wannan a cikin Miftahu Daris Sa'ada. Allah madaukakin sarki ya musu rahama. A dunkule abubuwan da muke so mu ta'allaka da su ko mu ratayi da su a cikin wannan wata na Ramadan za su iya tattaruwa a cikin abubuwa kamar haka. Abu na farko, tsantsanta niyya da aikin mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu shine kiyaye farilla, kiyaye ayyukanmu na farilla. Akwai wanda yana azumi amma duk sallolin nan wallahi baya yin su a cikin jami'i. Zai tabbaci har la'asar. Wani ma magani zai sha na bacci. Akwai masu yin sahur da maganin bacci aka rama kalla. In ya sha maganinsa sai wajen magariba zai tashi, wai shi sunansa nan yayi azumi. A'a, duk sauran wayannan sadaka da zaka yi da kaza da zaka wayannan tatawwu'at, tatawwu ne, nafila ce. Abin da ake fara nema a gurinka shine farilla, wajibi. Saboda haka mu kiyaye sallolinmu na farilla a cikin jami'i, yana da matuƙar muhimmanci. Sannan ga wanda yake da hali zai iya tafiya umara a watan Ramadan, tana da falala mai girma. Akwai hadisin ta Bukhari, Annabi sallama ya ce duk wanda yayi umara a Ramadan daidai yake da ya samu ladan aikin haji. A wata riwayar ma kamar yayi haji ne tare da ni. Riwaya ce tana Bukhari, ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan lazimtar karatun Alqur'ani kamar yadda muka karanta daga cikin ayyukan manzala sallama da kuma ayyukan salaf, da kuma yaɗa shi. Kana iya ganin sa a social media kai sharing. Idan kana da iko ka ɗauki nauyin sa a gidan rediyo ko gidan talabijin a yaɗa. Akwai wanda ba sa son wannan, su ta suka. Ku rabu da su, ku yi ta ayyukan alherin ku. Bayan wannan akwai sadaka da infaki. Bayan wannan akwai gaggauta buɗe baki lokacin da azumi za a buɗe baki. Annabi sallama ya ce mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matakar suna gaggauta yin buɗe baki. Sannan yawaita yin addu'a. Yawaita yin addu'a. Annabi sallama ya ce mutum uku Allah baya mai da addu'ar su, da mai azumi, da matafi, da wanda aka zalunta. To idan kana azumi ka san ka shiga cikin wata da'ira da Allah baya mai da addu'ar masu wannan hali. To sai ka zage addu'a gare ka, ga kanka, ga ƙasarka, ga iyayenka, ga ƴan uwanka. Bayan wannan kyautatawa ga makusanta cikin abin da ya shafi iyaye, cikin abin da ya shafi yayye, ƙanne, mata, musamman na gidan miji. Karka ce sai kanwarka ta bugo maka waya ta roƙe ka ta gaya ma matsala. Taimake ta, wannan wata ne na zumunci. Kanwarka kai mata alheri, ka aika mata sako, kaza kaza kaza, irin wayannan abu duk makusanta, abokai da sauransu. Bayan wannan shine yin afuwa wa juna. Yin afuwa wa juna, kakka shiga azumin Ramadan kana da kulli da wani a cikin zuciyarka. Da Allah kana da wani abokin kasuwanci ko wani aboki da kuke da wani dan kulli da shi akan wani dan canji da la'alla zaka iya yafe masa. In kana da iko ka dan ban masa, ka ce wani bashin nan da nake bin ka na yafe maka. Sannan a gurin kasuwanci a dinga sauƙaƙa wa bayin Allah, kada a dinga kuntata musu. Akwai wanda in watan Ramadan ya zo lokacin kuntata wa bayin Allah ne ya zo a gurin su. Sannan ka kuɗin kaya babu tausayi, kaman ba sa yin azumi. To dole sai mun nisanci irin waɗannan miyagun abubuwa. Sannan bayan wannan kiyaye ido da harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai bar qauluz zur da shahadatu zur ba, shine zancen banza, zancen ƙarya, da kuma kiyaye abin da yake na aljahl ba jahilci ba, Allah ya ce baya buƙatar azumin sa. Yau da yawan mutane azumin su baya hana su yin ƙarya. Ballantana abu maganan aljahl, wanda aljahal magana ce dunkulalliya, abubuwan da za su shiga ƙarƙashin ta da yawa suna ciki. Kaga harkar TikTok ɗin nan da azumi, biye wa chatting da abokai cikin abin da ba na addini ba. Kana ganin salaf harkar hadisi ma ajiye ta ake idan Ramadan ya zo, Qur'ani kadai ake fuskanta. Amma kaga wani ya je yana musu da azumi, musu da azumi, wani hira da ƴan mata a TikTok da azumi. Wannan ba a maganar masu siyan hard disks. Ka je gurin masu downloading su ɗura maka series films na turawa da na suwane ne, series musalsalat. Aka ramaka Allah, mutum ya share azumin nan wunin guda kallon fim yake. Wannan duka lagau ne, ɓata wa kai lokaci ne, cutar da kai ne. Watan azumi ba lokacin kallon fina-finai ba ne wallahi. Kamata ya duk abin da ya danganci harkar fim, harkar chatting, harkar wannan nanaye da wasan, ka tattare shi idan Ramadan ya zo ka ajiye. Idan ka shiga fresh, Ka shiga baka aikata irin waɗannan miyagun ayyukan, malam, abin da azumi zai maka ba ƙaramin tasiri zai maka ba gurin gyara ka ba. Wato abin da da yawa malamai suke faɗa mutane su gane shine, shi azumin ba wai shine idan ka zo zaka aikata laifi zai riƙe hannunka ya cika kai ba. Sanya shi a zuciyarka cewa azumi kake shine zai zama maka kadarko, zai zama maka shield, ba za ka dinga aikata ayyukan da suke ba su dace ba, za ka zama ka kame. Shi yasa zaka ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan mutum yana azumi fala yarfus. Menene fala yarfus? Ai ikon yin yana gurin sa, amma tunda yana azumi Annabi alaihi salam sai ya ce kada yayi. Ashe kai zaka ki kamewa ka ki. Saboda haka wannan kallon da zaka yi, wasu fina-finan a ciki su motsa maka sha'awa, wasu fina-finan a ciki su sa ka ga kaza, ka koyi wasu abubuwa waɗanda ba ɗabi'un kirki ba, ka ga tsiraici, ka ji zagi, ka ga ta'addanci, ka koyi kaza, duk sai an nisance su. To idan ka kame, kame wata zama yau ka kame, gobe ka kame, jibi ka kame, da an zo maka ga wani fim kalla, a'a ba zan kalla ba, ina azumi ne yau, bara sai in an gama azumi. Ka kame daga kalla kalla kenan. Zo ka zo ka je guri kaza, a'a ba za ni ba. Duk wani guri da ka san bai kamata ba, in azumi ya zo ka kame baka zuwa. In Allah ya yarda, Allah ya so ka da rahama kuma ya karɓi ibadarka, ka kwan 30 baka yin abu, wallahi sai ka iya daina shi in dai ba mai kyau ba ne. Saboda kwana 30 ta isa mutum ya tasirantu da duk abin da zai iya tasirantuwa da shi. Zaka ga sufaye masu yin tarbiyya, masu yin tarbiyatul azkar, wanda zaka ga lokaci guda ka shiga da fitrarka salima, za a maka tarbiyya ka fito ka zama Allah. Kwana 40 ake yi. Kwana 40. Zaka ga akwai clip din wani da yake yawo yana cewa kwana 40 kana shiga wata halara baka sallah. In azumi ma ya zo ba za ka yi ba kwana 40. To ya kai ba za ka iya gyarawa ba a kwana 30? Wani zai daina sallah a kwana 40, kai kallo ne ba za ka iya daina ba a kwana 30? Chatin da harka irin waɗannan abubuwa marasa kyau. Saboda haka dole sai mun tarbiyantar da kanmu akai, kuma sai mun dinga yi wa abokananmu nasiha. Lokacin da abokinka yake yin ba daidai ba, kada ka kalle shi a matsayin kuna tare. Alhamdulillah, sunansa abokinka, ba sunansa mahaifinka ba, ba sunansa kanin mahaifinka ba. Nusar da shi, kai wani wannan ba daidai ba ne, daina. Da yawan abokai ba sa wannan. Abokinka yana ba daidai ba ko yana irin wayannan abubuwa, sai in baya nan ku buɗe shafinsa ku dinga cin namansa. Wannan ba daidai ba ne. Duka irin wayannan abubuwa, ƴan uwa, wannan wata ne wanda dama ce gare mu da za mu gyara, dama ce gare mu da za mu yi wa kanmu nasiha, mu shige shi cikin lafiya, mu kaskantar da kanmu zuwa ga Allah tabaraka wata'ala akan ya mana albarka, ya mana baiwa da bibiyar sahu na magabata, sahu na ma'aiki sallama da sahabbansa da tabi'ai da atba'u tabi'ina gurin ayyukata ayyukan kirki a cikin wannan wata. Allah ya sa mu shige shi a cikin sa'a, Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu da yafe mana kurakuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Sheikh Malam Anas Idris, muna godiya da waɗannan gwalagwalan nasihohi masu matuƙar fa'ida gare mu da kuma wanda suke bibiyan mu a ko'ina suke a faɗin duniya. Shakka babu bayanai sun ɗauko ɗumi da za a bar malam ya su kwane lokacin nan za a fa'idantu fa'ida mai yawan gaske. So, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Muna godiya bisa ga abin da muka saurara na nasihohi da kuma jan hankali da tunasarwa. Malam, muna masa addu'ar Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya biya dukkanin bukatunsa. Ba zan bar wannan majalisi mai albarka ba sai na ambaci manyan magabatanmu wanda suke da gudunmuwa mutuƙa game da al'amarin da ya shafi harkar da'awa, musamman ta sunna, a wannan gari, a wannan ƙasa mai albarka. Allah ta'ala ya jarabci wasu su da rashin lafiya wanda suke buƙatan addu'o'inmu. A ciki akwai Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, shi ma yana fama da rashin lafiya, duk da alhamdulillahi bayanai da suke zuwa ana samun sauƙi. So amma ƴan uwa yana da buƙatar addu'a mutuƙa da gaske, domin yanayin alhamdulillahi dai. Sannan akwai Dr. Abdallah, shi ma yana fama da rashin lafiya. Akwai irin su Dr. Najib Awwal Abdullahi, shi ma yana fama da rashin lafiya. Ga irin su malaminmu Malam Musa Muhammad Dan Kwano, shi ma gashi dai yana fama da jikin. To da dai sauransu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. To na'am, ga Malam Ismail, shi ma kanin Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, shi ma yana fama da rashin lafiya. Dan haka dai bayan Allah, da wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, Muna roƙon Allah ta'ala ya sa jinya ta zama kafara gare su. Wannan muhadara da aka gabatar, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana, ya sa a mizanin na kyawawan ayyuka. Wanda suka ba da gudunmawa kowace iriya ce, kama tun daga wanda suka asasa wannan masallaci mai albarka, da masu kula da ita ta fuskar gudanarwa, da wanda suke ba da gudunmawa ta fuskar kowane fuska a cikin wannan masallaci, Allah ta'ala ya musu tukuici da aljanna. Malaman muna roƙon Allah ta'ala ya mai da su gida lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya dukkanin bukatu, ya gafarta ma magabatan mu baki ɗaya. Wannan wata da muke fuskanta na Ramadan, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu shiga muna masu lafiya da imani. Allah ya sanya mu daga cikin bayin da ake yantawa a wannan wata mai alfarma. Abinda aka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah ta'ala shi yafe mana. Subhanaka allahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.